Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Barkan mu da shigowa wata mai alfarma, wata mai daraja, wato watan Ramadan. Allah Ubangiji ya amshi ibadunmu, Allah ya sa mu daga cikin bayin shi ‘yantattu. Allah ya nuna mana farkonsa da kuma ƙarshensa. Ba za ka gane ba ne, ita ce first love ɗina kuma rayuwarta yana cikin ƙaddarar rayuwa. Idan na aure ta insha Allahu ba za ta samu matsala da ni ba, ko da da dangina ba, amma duk yadda suka ce haka zan yi. Allah ya tabbatar da alkhairi, amin ya Allah. Ya faɗa daidai shigowar Adam sannan ya miƙa mishi komi, ka amshi takardar maganin za mu siya a Yola. Ya miƙe shi kuma Dr. Nu'aim ya miƙa musu takardar maganin, idan ka ga yadda ya fito sai ya baka sha'awa domin kayan sun mishi mugun kyau. Sun zauna a jikin shi kamar ba shi ba, don haka ya fito yana takawa a hankali. Yawancin nurses da doctors 'yan mata sun faɗa soyayyar shi, amma shi ya gama faɗawa soyayyar 'yar mutan Mubi ce. Haka ya bambanta ra'ayin kowa sannan ya wuce suka fita. Dr. Nu'aim shi ya maida Ummi da Adda Jebi gida, shi kuma Romeo suka tafi Yola da tel ɗin shi suka bar Gombe. Mubi, zama Inna ta yi tare da cewa Alhaji, tunda Ruman tana da wanda zai aure ta, shi kuma yaron ya yi alkhairi a cikin gidan nan, shine na ce ko za a ba shi Falisat ne. Kallonta sosai Alhaji Babba ya yi sannan ya ce mata, lokacin da aka ce yaron nan ya fito cikin gidan Maduba ne, ke ce mutum ta farko da kika fara nuna adawarki na kar a yi wasa da zancen manyan magabata ko? Wani matsanancin kunya ce ta kama ta, bata zata duk abin da take akwai wanda ya sani ba, sai yanzu da Alhaji Babba yake gaya mata abin da ta yi. Ya kafe ta da ido kafin ya ci gaba da cewa, sai da kika cusa wa Mariya da Salaha baƙin cikin junansu, hakan bai miki ba. Kika shiga kika fita domin a fasa auren Hayatuddin da Ruman. Yanzu kin ɗebo jiki kina gaya min cewa sun dace da Falisat. Bayan kin gama haɗa husumarki, to za ki iya tafiya. Domin babu abin da za ki samu a nan. Yadda kuka shirya sharri, haka zai dame ku. Kamar macijiyar da ta haɗiyi kwaɗo ya ƙi narkewa haka ta ɗaga kai ta fita daga ɗakin Alhaji Babba. Jikinta yana mai mugun sanyi. Tana shiga cikin gidan ta shiga habaici da ke ina aiki a waje. Wallahi duk baƙin cikin ɗan kaza ba zai ci ɗan shaho ba. Kowa ya raina tsayuwar wata ya hau ya gyara. Murmushi na yi tare da ci gaba da aiki na can ta ce, a haka za a ƙare auren da ake ƙin ma ba sai ya tabbata ba. Ai wallahi kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Kamar yadda aka haɗa mana munafunci a wurin Alhaji Babba. Haka mutum zai rasa yadda zai yi. Allah ya nuna mana Juma'a. Watan jin kunyar wasu ya tsaya, sai mu ga yadda mummunar ƙaddarar mutum zai tsaya mishi. Wasu maganar kamar ba ta da lafiya haka muka zuba mata ido. Ƙarfe 12 na dare suka shigo garin Mubi. Masauki suka nema inda suka kwana bayan sun sauke sallolin kansu. Sannan suka kwanta. Adam ya nufi ɗakin shi. Dr. Hayat ya shiga banɗaki ya alwala sannan ya taho ya fara gabatar da sallar nafila. Har ƙarfe 2 na dare yana cikin addu'o'i. Yana cikin addu'o'in Safdar ya bayyanar mishi, kallo ɗaya ya mishi ya ɗauke kai bai kuma bi ta kanshi ba har ya gama. Idan ka isa, ka hana auren da za a ɗaura ranar Juma'a. Bai kula shi ba, dariya ya mishi sannan ya fara gaya mishi magana. Na san kana jin haushina, to ya za ka yi da ni? Aure ne dai ba za a yi da kai ba. Kuma muna nan sai na baka mamaki. Bai ɗago kai ya kalli Safdar ba haka ya gama shirmen shi ya bar ɗakin yana dariya. Washe gari wajen 10 suka isa gidan Alhaji Babba, nan ya sami kyakkyawar karɓa daga Inna da Alhaji. Babu laifi sun amshe shi hannu biyu kuma sun hidimta mishi. Lokacin da ya zauna Alhaji Babba ya ce mishi ashe baka ji daɗi ba. Murmushi ya sannan ya ce i amma da sauƙi sosai. Allah ya baka lafiya mai ɗaurewa, amin ya Allah. Shigowar baban gida da sallama Dr. Hayat ya ɗago kai tare da miƙa mishi hannu. Suka yi musabaha. Likita kai ne a garinmu da fatan dai ka cire rai a kanta. Ito ba a san maci tuwo ba dai sai miya ya ƙare, don haka ga ni nan na zo ko na yi nasara ko na faɗi.
Miƙa mishi katin ɗaurin auren yayi yana murmushi mai narkar da zuciyar mutum. To Allah ya tabbatar da alkhairi, amin ya Allah. Har ya miƙe zai tafi sai Dr. Hayat ya ce mishi Allah ya bani abin da zan biya halaccin da kai min Dr. Hayat. Cak ya tsaya fuskar shi a murtuƙe, ba zan biya halaccin da ka mun da Ummu Ruman ba. Duk abin da za ka yi sai ka yi, amma wallahi ba zan iya biyan ka da Ummu Ruman ba. To shikenan. Jin Dr. Hayat yana kallon yadda Babangida ya fita. Tare da Din suka shigo ɗakin Inna sun yi hira don ban san ya zo ba. Daidai na fito sanye nake da riga armless sai skirt kai bas. Kaina sanye yake da hular karen muski na fito falon ganin shi ya sa ni komawa ɗaki da sauri sannan na saka hijab na fito. Tunda na fito muka gaisa sannan na shiga kicin na kawo mishi kunun gyaɗar da Inna ta min wai ta ga na rame ko zan mai da jikina kafin zuwa bikin. Ya shafa sosai. Ya sha fa sosai har Adam shi ma ya sha suna ta hira sama-sama. Tashi ne zan shige cikin ɗakina na ce ba. Juyawa na ina kallon shi, na ce mishi. Sai kuma ya rasa me zai ce min dole haka na koma ɗaki na zauna a hankali na ja hawaye na zubo min. Kallon katin ɗaurin auren yayi sannan ya sauke ajiyar zuciya. Yana jin babu daɗi a ranshi kafin ya miƙe tare da yi wa Inna sallama. Baki ɗaya Dr. Hayat ya maida gidanmu dandalin hirar shi da gani da ganina har aka fara ƙorafin cewa tunda ba aure na zai yi ba a sallame shi. Lokacin da suka samu Alhaji Babba da maganar bai ce musu komi ba har suka gama. Kamar ba zai magana ba ya ce musu yaron nan ɗan cikin gidan nan ne don haka ba zan kore shi ba. Ni ba butulu ba ne. Shiru suka yi kafin suka shiga barin falon shi. Yana ƙaunar Dr. Hayat yana masifar jin kunyar shi. Shi yasa ya ƙi cewa komi. Yaron ya yi mishi halacci, yaron ya mishi adalci kuma har yau bai ji zai iya bawa Babangida auren Ruman ba. Yana jiran zaɓin Allah ne. Mutanen Gombe sun kuma zuwa ganin har yau Dr. Hayat bai koma ba. Nan ma dai zancen ɗaya suka musu. Su yi haƙuri idan matar shi ce Allah zai tabbatar da al'amarin. Abin ya ɗaga musu hankali musamman da Baffa Aminu ya nuna musu katin auren. Don haka Alhaji Ahmad ya kira shi da kanshi. Ka shirya mu koma gida ba za su baka ita ba. Kallon ƙanin mahaifin shi ya sannan ya ce mishi za su bani ita mana. Ban cire rai da ita ba kar ka sare min gwiwata. Cikin rarrashi ya miƙa mishi katin auren. Na gani amma ba shi zai saka na haƙura da ita ba har sai sun tabbatar ba tawa ba ce. Hayat, kana da hankali kuwa? Ta yaya za ka ce ba za ka rabu da ita ba? ‘Yar gwal ce ko ta fi sauran mata ne? Tashi mu tafi, ya faɗa mishi ka yi haƙuri babu inda za ni. Ya faɗa tare da kallon ƙasa. Abin duniya ya ishi Alhaji Ahmad don haka ya saka kai ya bar wurin shi haka suka bar Mubi. Washe gari ranar sai ga Darra ana jibi ɗaurin auren kallo ɗaya ya yi mata bai kuma kallon ta ba. Kanshi a sunkuye bata shiga cikin gidan ba amma kuma yadda ta fahimci halin da mijinta yake ciki ba zai faɗi ba. Da haka ta kalle shi tare da cewa ba za su baka ita ba ka tashi ka tafi. Ba sa buƙatar ka ba inda za ni ya faɗa mata tare da komawa gefe ya zauna. A hankali ta miƙe tare da nufar cikin gidan. Ina zaune a ɗaki na ji ana cewa ga ɗakin can. Da sallama ta shigo cikin ɗakin na shiru abin duniya ya dame ni. Daga bakin ƙofar ta tsaya tare da haɗe hannunta a ƙirjinta. Roman Yakubu Yero ko? Zinariyar da ta yi nasarar lashe zuciyar mijina da mahaifiyar shi. Kina son auren fuwa ɗan uwanki kuwa? Ko kin maƙale wa gidan kuɗi da kika hango ko da yake yanzu mata sun ƙware a iya bin namiji su gudu. Maybe shi yasa kika ce ya zauna za ku gudu ko? To ni dai matar shi ce tunda kin san cewa ba shi zaki aura ba, meye na barci yana zaman jiran gawan shanu? Idan har da gaske kina son shi ki fita ki fatattake shi ya bar rayuwarki. Yau Laraba, gobe Alhamis, jibi za ki zama mallakar wani. Me yasa ba za ki ƙyale ba, ba za ki ƙyale shi ba? Wani irin kuka ne ya kama ni na tsaya ina kallon ta kafin na miƙe tare da ɗaukar hijab ɗina. Na nufi hanyar waje. A ran Darra kuwa kasa ɓoye razanar ta tai tana binta da ido a ranta kuwa faɗi take cap ɗin. Dole ya mace da ya haukace sama da ƙasa. Ya ji abin da ake buƙata shi yasa yake min kallon mara amfani. Biyo baya na tai tare da zuba mana ido yana zaune a dakalin ƙofar gidanmu. Zama ne a kusa da shi tare da kallon shi hamma na. Ɗago kai yayi tare da kallo na ina zuwa na ce mishi. Na shiga cikin gidan ɗaki na shiga tare da watsi da kayana ina jin hawaye na zubo min. Can na hango kwalin ɗauka ne tare da goge ƙwallon da ta sauka a kan shi. Na fita da gudu da sauri-sauri na nufi waje. Ina zuwa. Ka zauna? Na zauna tare da janyo hannun shi na buɗe kwalin na ciro agogo na saka mishi. Kallon shi ne ina murmushin baƙin ciki. Ka tafi gida ana jiran ka.
Ni ina son ka sosai, na faɗa hakan tare da barin inda yake. Bayan na shiga cikin gidan, Dara ta kalle shi yadda ya kafe agogon da idanu. Dama shi ta saya wa agogon. Ranar da ya ɗauke ta suka tafi supermarket har suka haɗu da Mahed, jiya wani irin ƙwalla na saukowa daga idanun shi. Har yanzu bai cire rai ba, zai ci gaba da dakonta ko da lokacin sallah ya saka Adam ya maida Dara masaukin su. Bai fasa zaman jiran gawan shanu ba ranar Alhamis yana ganin ana ta shagali bai haƙura ba. Ranar Juma'a da ke an saka ɗaurin auren ƙarfe 2 na rana ne, iyayen shi da abokan arziki sun zo baki ɗaya har suka dawo sallar Juma'a. Babban limamin Mubi da kanshi ya samu Alhaji Babba da maganar Dr. Hayat, amma ya ce ya yi haƙuri su ga abin da hali zai yi. Don haka kowane ɓangare sun sare, kowa ya gama zaƙuwa a ɗaura auren a wuce wurin. Ƙarfe 2:30 dubban dubatar al'ummar musulmi suka shaida ɗaurin auren Ummu Ruman da angonta. Ina cikin 'yan uwana, amma babban burina na ji da waye aka ɗaura aurena. Can aka fara gyaran murya kafin mai shaida ɗaurin auren ya ce, jama'a, gocewa amsa kuwa tai. Kafin ya kuma gyaran murya wanda ya daidai da fitowar wannan aljanin gabana tare da sakin murmushin mugunta. Ba za ki ji waye mijin ba saboda na ɗauki fansa sama da wanda kuka min. Shi ma wancan tsohon da na fahimci zai lalata min shirina, danne shi ne sai an gama komai zai fito. So nake daga ke har shi da mahaifiyarki ku ji kunyar mutanen da suka yi ta roƙon shi akan ya bawa Dr. Hayat su ɗauke shi mutumin banza. Mutanen da suka goyi bayan su koma jin haushinsa tare da tsananta ƙiyayyarsu a kanku. Ke kuma na hana ki zaman lafiya da gidan aurenki. Ke kin san me yasa na yadda aka hana Hayat ke? Za ki fahimci haka lokacin da uƙubata ta dame ki. Bayan nan zan fara kunyata ki gaban jama'a, sai dai kash, shaiɗanin da ya san ba zai same ki ba shi ne ya shiga tsakaninmu. Ban iya magana ba, ina kallon shi har ya gama ya ɓace, ina jin lokacin da ake sakin guda tare da shigowa ɗakina. Ai riri kin zama matar Hashim. Suka shiga watsa min turaren da yake kwalbar su, da gudu na ture su tare da nufar ɗakin Alhaji Babba. Na same shi zaune kamar wanda aka dasa shi. Wani irin kuka na fasa tare da fita waje da gudu, ƙafana ba takalmi. Ƙafata babu takalmi babu ɗankwali. Na fara ƙoƙarin keta al'ummar. Din da Abdul suna ƙoƙarin kamo ni saboda yadda na haukace musu. Da ƙyar na sami inda yake tsaye sanye da fararen shadda, ya kafa baƙar hula da baƙar takalmi. Sai agogon hannun shi wanda na bashi. Riƙo hannun shi na ina jin shi, kowa sai kallo na yake. Shi kuma bi na yake har cikin gidan. Ɗakin Alhaji Babba ya shiga da yake garƙame wuri guda. Na zube gwiwata a ƙasa, ba ni da abin da zan biya ka, sai dai ya tabbatar min duk abin da ya faru shirinsa ne. Wallahi billahi azim jiya da daddare sai da tsohon nan ya kira ni tare da tambaya ta ina son ka. Na tabbatar mishi haka. Dan Allah ba dan butulcin da muka maka ba. Komi ka ce za mu baka idan ta kama da dare. Samun ahalin ummina ya fi abin da za ki bani, don haka ba ni ruwan sanyi. Da sauri na fita har ina faɗuwa, a hankali na miƙe tare da nufar cikin gidanmu. Na tsallaka mutane na ɗauko ruwan sanyi tare da nufar ɗakin Alhaji Babba. Za ki iya bani lalle da baho ƙarami? Haka na kuma fita. Na haɗo mishi, ba ni turaren aurenki, shi ma na fita na kawo mishi. Kallo na yi sannan ya ce min za ki iya fita. A hankali na durƙusa tare da kallon shi, ba zan iya fita ba. Dukkanku ku biyun kuna da daraja a tare da ni. Kar ka kore ni don Allah. Ajiye kayan ya yi, ga jama'a kowa yana tsaye a bakin ƙofar. A hankali ya kalle su tare da kallon Babangida da ranshi yake ɓace ya ce, fita don Allah, mijinki yana kallon ki. Ƙin motsawa ne tare da ƙanƙame jikina a ƙasa ina kuka. Cire babbar rigar shi ya tare da lulluɓa min, sannan ya kira Babangida. Ya shigo tare da cewa toshe mata kunnenta da wannan zanin. Kai ma ka rufe idanunka, kar ka yarda ka buɗe. Amma maganar gaskiya da za ka fita zan yi aikinsa cikin nutsuwa. Miƙewa ya tare da ɗauka ta, ihu na saka mishi bayan na cire babbar rigar ina mai kai mishi yakushi da duka. Dire ni yayi, da gudu na koma bayan Dr. Hayat, na saka hannu biyu. Na zagaya da shi ƙirjin shi, na rungume shi gam, na rufe idanuna, hawaye na zubo min tare da surutai. Ai na gaya maka bana son ka, ni Dr. Hayat nake. Wani irin bugawa zuciyar shi take, bai san lokacin da ya ɓamɓare ta a jikin shi ba. Ya juyar da ita waje tare da rufe ƙofar. Bugawa take tana ihu, ka buɗe min ƙofar, waye ya gaya maka I belong to him? Ka buɗe min ƙofar, na ce ka buɗe min ƙofar.
Wannan son kai ne, wannan ai rashin adalci ne. Na faɗa cikin kuka ina buga ƙofar ɗakin. Janyo ni yayi, na ture shi tare da nuna mishi. Kar ka kuma taɓa ni. Na faɗa ina zare mishi ido. Amma me? Amma me? Na ce amma me? Duk wanda ya kuskure min magana sai na zage shi. Shekara 10 ina fama da ciwo har karuwa kun kira ni. Kun ce min ‘yar iska, wasu ma sun haɗa yaransu mata abota da ni. ‘Yan uwana da muke ciki ɗaya sun guje ni, komi ya tafi ya bar ni, babu abin da ba a gaya min ba. Hatta uwar da ta haife ni sai da ta juya min baya. Mama, ai kin san lokacin me yasa kika yi ta cutar da Inna akan auren ɗanki? Barmani ba ‘yar uwarmu ba ce, ba ‘yar uwarku ba ce. Ban san meye Inna ta yi ba kuka yi ta azabtar da ita da tashin hankali duk saboda ni. Yau ma inda nake sa yaƙinin zan yi farin ciki saboda ku, ta hana ni farin cikin. Idan ta faɗi ta mutu ni ce da asara ba ku ba, domin ba ni da wacce za ta ja ni a jiki idan wani abu ya taso. Haka kawai zan zalunce. Haka kawai don zalunci kun ɗauki abin da ya faru shekaru 80 kun shigo da shi cikin lamarinmu. Ashe Bature ya yi gaskiya da ya ce, "Good people are like candles, they burn themselves up to give light." Fakat an ɗaura, bayan haka sai ku raba jinin da ya tsaga baki ɗaya. Jinin da ya tsaga baki ɗaya ba ku san gabaki ɗaya ba ku san halacci ba. Nan aka danƙara wa yaranku maita shi ya raba su da shi, har kuna blaming ɗinmu mun kawo maƙiyinku cikin gidan nan. Ku ɗago kai ku kalle ni, billahi azim abin da ya faru Allah sai ya bi mishi haƙƙin shi. Domin ba zai yi asarar lokacin shi a kaina ya tafi sinƙin fakitin ba. Ina gama faɗar haka na wuce su, ban bar ƙofar Alhaji Babba ba, ni ma na yanki jiki na faɗi tare da miƙewa kamar gawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.